Shi ma annabi zuriya Annabi Ibrahim ce. Domin idan ka bi salsalarsa, ɗan kaza ɗan kaza, za ka shi kai zuwa ga Annabi Isma'ila. Annabi Isma'ila ɗan waye? Ɗan Annabi Ibrahim. Kamar yadda kuma Yahudawa da kuma Kiristoci, abin Nasara, in an ka bi salsalar ku Banu Isra'ila ne. Wane ne annabi? Wane ne Isra'il? Shine Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ɗan waye ne? Ɗan Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa kanan Annabi Isma'ila ne. Shi ma Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim ne. To sai kuma menene za ku je kuna alfahari? Menene za ku je kuna ƙarya? Allah sa mun gane. Sai Allah ce fa minhum, daga cikin su man amana bihi, akwai wanda suka imani da shi, ai bi hadhal ita'i, da wannan bayarwa, wa hadhal in'ami, da wannan ni'ima, wa minhum man sadda anhu, akwai wanda suka karkace daga gare shi, ai kafara bi, suka kafirci, suka butulci, wa a'rada anhu, suka kauda kai, wa sa'a fi saddin nasi anhu, suka yi tafiya wajen tunkuɗe mutane daga gare shi, wa huwa minhum, alhalin ma daga cikin su ɗin nan, wannan wanda yake yin wa'azin nan daga cikin su, tun daga Annabi Musa alaihi salatu wasalam sun ta ƙoƙarin irin wannan karkacewa su Banu Isra'il, da man lalatattu ne. Wa min jinsihim, daga cikin jinsu su ne annabi, yani Annabi Musa Banu Isra'il ne, Annabi Haruna Banu Isra'il ne, suka yin imani da su min Banu Isra'il. Faqad ikhtalafu alaihim, sun saba musu. To fa kaifa bika ya Muhammad, ta yaya kai Annabi Muhammad, kai da kake balarabe, suke mahasada? Walasta min bani Isra'il, suna ganin kai baka cikin zuriyar Bani Isra'il. Wa qala Mujahid fa minhum man amana bihi, da Allah ya ce daga cikin su akwai wanda imani da shi, ai bi Muhammadin. Ai ana samu daga cikin Yahudawa wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ƴan kaɗan ne, kaɗan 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 sosai, irin su Abdullah bin Salam, ƴan kaɗan ne ƙwarai ƙwarai. Kuma daga cikin Kiristoci ana samun masu imani da shi, irin su Najashi, irin su wasu ma wanda suka imani daga cikin Kiristocin nan Najran. Kaga kenan ana samu malam daga ciki. Da ce wa minhum man sadda anhu, akwai wa'inda suka karkace daga wannan shari'a, an gane ko, wa ab'ada amma ji'tahum bihi min al-huda, suke nisa daga abin da ka zo shi na shari'a, wal haqqil mubin, da gaskiya wanda ke mabaniya. Wali hadha qala mutawa'idan lahum, da haka Allah ya faɗa musu dan ainihin yi musu alƙawali na larkon azaba. Wa kafa bi jahannama sa'ira, wata jahannama ta isa ta zamanto abin ƙuna ga duk wanda ya karkace. Ai wa kafa bi nari jahannam, wa kafa bi nari uquba, ya isa ga wutar jahannam ko wuta ta zamanto uquba lahum gare su, ala kufrihim, akan kafircin su, wa inadihim, da taurin kansu, wa mukhalafatihim kitaballahi wa rasulih, da saba ma littafin Allah da abin da manzon Allah ya zo da shi. Ya isa ya zamanto ai musu uquba, ai musu azaba. Da haka Allah ya ce fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu, daga cikin su akwai wanda suka imani da shi, daga cikin su akwai wanda suka karkace, suka kin imani. Wa kafa bi jahannama sa'ira, wata jahannama ta isa zamanto abin babbaka, abin tashi da ainihin ƙonuwa. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Sai Allah ya ce menene?
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سيدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار.